To fa, ana wata ga wata, 'yan bindiga sun sake komawa garin Gobir, inda suka ɗauki sarkin Gobir suka kashe shi, yanzu kuma sun koma sun ɗebi mutane masu yawa, kimanin mutum 150. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton bayan sun ɗauke mutum 150 sun kore shanu sama da guda 1000. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye yana zuwa muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata lokaci ba. Za ku ji yadda 'yan bindigar suka shiga cikin wannan gari na Gobir suka sake yin aika-aika domin su tabbatar da zalunci. Ga dai rahoton nan yana zuwa kai tsaye. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Shahararrun 'yan bindiga sun sake komawa garin Gobir, inda suka yi awon gaba da shanu sama da 1000, suka ɗibi mutane 150. Wannan rahoton ya fito daga gidan jaridar Daily Trust ne wanda suka wallafa shi a safiyar yau. Bari ku ga cikakken wallafa da Daily Trust ɗin suka yi. Wannan shine cikakken wallafa da Daily Trust ɗin suka yi magana akan cewa 'yan bindiga sun sake komawa garin Gobir, sun ɗebe mutane 150, sannan kuma sun yi awon gaba da shanu guda 1000, sama da 1000 a cikin garin na Gobir. Gidan jaridar Daily Trust sun ce me yake faruwa haka ne kwana 2 da wasu kidnappers suke shiga cikin garin na Gobir? Wannan abu ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba, kuma ya ƙara tashin hankalin al'umma da dama a cikin yankin na Sokoto. Domin kuwa wannan cin mutunci ne da cin zarafi da 'yan bindiga suka ɓullo da shi, wanda kuma suke aiwatarwa a garin Gobir ɗin. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba bayan ɗaukar sarkin Gobir ɗin da suka yi suka kashe shi, a kuma gudanar da zanga-zanga tattare da lamarin. Hakan ne ya ƙara jawowa 'yan bindigar suka ƙara ɗauko ƙafa suka dawo cikin garin Gobir ɗin, suka ɗebi mutane masu yawan gaske kimanin mutum 150, sannan kuma suka kore shanu guda sama da 1000 domin su kai. Allah dai ya kawo sauƙi a cikin ƙasar ta Najeriya. Amma mai sauraro, wannan cikakken abu da ke faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Arewacin Najeriya na neman addu'a da kuma tashi tsaye a tabbatar da cewa an tabbatar da tsaro a wannan arewacin Najeriya, domin kuwa tashin hankalin da ke faruwa yanzu ba ƙarami ba ne ba. Mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan bidiyo da muka maka? Ya kamata ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuma muna yin duba da saƙonnin ku da ku saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke kullum da kullum a wannan tasha tamu mai albarka kuma da inganci.